من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. آلك يوم الدين.
الفصل الثاني.
Wannan fasali na biyu kenan a cikin bayanin wato darajoji da Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa annabi alaihi salatu wassalam, kuma aka ambace su a cikin Alƙur'ani mai girma.
في وصفه تعالى له بالشهادة وما يتعلق بها من ثناء والكرامة.
Wannan fasali zai yi bayani ne a cikin fi wasu ta'ala, a cikin siffofin da Allah ya lahu ya siffanta shi da ga annabi alaihi salatu wassalam. Ɗaya daga ciki shahadati, ya ba shi yin shahada, wato ya ba shi shaida cewa in ya shaida to shi shaidarsa shi shi kaɗai, ba ta buƙatar sai an nemi wanda zai wato tabbatar da shaidarsa. Duk wani wanda ba annabi ba alaihi salatu wassalam, in ya bayar da shaida sai an binciki shaidarsa. Idan annabawa ne sai an nemi to in sun faɗa abin da suka faɗa, to wa zai musu shaida? Shi ne sai ya zama to wannan al'umma su za su yi musu shaida. Amma shi saboda darajar annabi a gurin Allah, shi kaɗai ne wanda zai faɗa abu, zai faɗa ba sai an nemi dalili ba. Shi ne wannan fasalin zai yi bayani akan haka, wa ma ya ta'allaqu biha, da abin da yake rataye da ita wannan shahada, ko kuma abin da yake tare yake rataye da ita wannan siffofin da za a faɗa, min sana'i, na daga wato yabo na Allah da ya wal karamati, da wasu muƙamai darajoji wanda duk Allah ya ba su, duk za a yi bayani a cikin wannan fasali.
قال الله تعالى: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Malam kamar yadda ya saba ya buɗe da aya ta Alƙur'ani wacce take bayyana falala da ɗaukaka da daraja ta annabi alaihi salatu wassalam. Allah Maɗaukakin sarki ya ce: ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai tarin albarka, inna arsalnaka, haƙiƙa tabbas mu ne muka aiko ka, shahidan, dan ka zamanto mai shaida, wato wa mubashshira, kuma ka yi bishara ga wanda duk ya bi abin da kace, wa naziran, ka yi gargaɗi ga duk wanda ya saba maka. Al'ayata, wannan aya.
آية. جمع الله تعالى له في هذه الآية ضروبا من كتب.
Na jama'a Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan aya guda ɗaya ɗin nan, to jama'a Allah ya tattara lahu ga annabi alaihi salatu wassalam bi hadhihi al-ayati, a cikin wannan aya, daruban nau'o'i min rutabi, na daga ɗaukaka da darajoji ko na
ورتبة الأسرة.
al-usratu ko wanda suke keɓantattu ga annabi shi kaɗai. Duk halitta Allah babu wanda Allah ya bashi wannan darajojin wanda za a faɗa nan gaba. Shi shi kaɗai ƙwal shi aka ba wa wannan daraja. Duk a cikin ayar wannan Allah ya faɗa, zai yi bayani dalla dalla yadda za a gani.
وجملة وجملة أوصاف من المدحة.
Bilhati kuma wajen lata ausafi, a cikin wannan dai wannan aya akwai tarin wato sufofi minal bid'ati, na daga yabo, keɓantar yabo ga annabi alaihi salatu wassalam.
وجعله شاهدا على أمته لنفسه بإبلاغهم رسالته.
Risalata. To na farko kenan, malam zai fara warwarewa ɗaya ɗaya bayan ɗaya ya bayani. Malam ya ce faja alahu, sai Allah ya sanya wata darajar da ya ba wa annabi ya zamanto shahidan, zai zamanto mai shaida ala ummatihi, a bisa al'ummarsa, li nafsihi, ga shi kansa, bi iblagihim risalata, da isar da saƙon. Wannan daraja ce wanda duka halitta Allah ba wanda Allah ya bashi. Wato abin da ake nufi A nan shi ne idan aka zo ranar lahira, Allah zai tara dukkan mutanen farko da na ƙarshe a guri ɗaya, kuma Allah zai yi tajalli, sannan zai kirawo annabawa ɗaya bayan ɗaya. Kowane annabi za a tambaye shi, ko a tambaye shi a ce na aiko ka gurin mutane kaza, shin ka isan musu da saƙon nan? Ko ayar da take faɗa kenan, ko a tambayi annabi, a tambayi su kansu waɗanda suke wanda aka tura musu ɗin. Saboda haka za a tambayi annabi, a fito da annabi Nuhu farkon wato annabi, a tambaye shi ka je ka isar da saƙo? Zai ce eh, na je na isar. Sai a tambayi mutanensa, to ku kun ji ya isar da saƙo, kun ansa ko ba ansa ba? Take a nan za su ce Allah ai mu taɓa ganin shi ba, mu san shi ba, bai je ya gaya mana komai ba shekara kusan wannan 950 ɗin da ya yi. To zai za su ce su ba su taɓa ganin su ba. Allah saboda adalcinsa sai ya waiwayi annabi Nuhu ya ce da shi, to kai kaji sun ce baka je ba, kana da shaida? Shi ne mahallin shahi. Kana da shaida? Sai ya ce eh, yana da shaida. To me shaida ka? Sai ya ce mutanen annabi Muhammadu su ne za su yi maka shaida. Sai a waiwaye mu, sai a tambaye ma ce to kun ji ya ce ku za ku yi masa shaida. Take a nan manya-manyan malamai, manya-manyan sahabbai su za su ba da ansa su ce ƙwarai fa ai ya je, mu mun shaida ya je. Sai mutane su ce to ai ba ku zamani da mu ba, ba ku ma san mu ba, ba mu san ku ba, yaushe ku kuka zo har kuka san mu za ku ce ya zo? Sai Allah ya ilhami ga al'umma, sai su ce a'a, ai mu annabi alaihi salatu wasallam ya gaya mana alqur'ani, inna arsalna nuha ila qaumihi, a ja aya a fasara a ce haka. Sai Allah take a nan ya ce na yarda, na karɓi shaidar ku. To kaga shi annabin ya ce ya je, amma an ce ina shaida. Wannan shi ne darajar da Allah ya ba annabi. Za a zo gurin da shi annabi shi za a tambaya ka isar da saƙo? Zai ce na isar da saƙo, kuma ni ne shaidar al'umma ta cewa na kai musu kuma sun yarda. Take a nan Allah zai ce na karɓi shaidar ka. Ba za a ce waye shaidar ka ba, amma duk annabawa tun daga farkon annabi har ƙarshe kowa sai an nemi to wa zai maka shaida. Mu ne ɗaya bayan ɗaya za mu ce musu shaida, saboda mu ma ɗin albarkacin annabi muka samu darajar da har za a ce annabi ba wanda zai masa shaida sai mu. Ai mu ma kanmu al'umma wata daraja ce da wata ɗaukaka, albarkacin annabin muka samu wannan. Shi ne sai ya ce faja Allahu shahida, sai Allah ya san sai ya shi ne mai yin shaida ala ummatihi, a bisa al'ummarsa cewa na isar da sako da nafsihi, kuma ga shi kansa shi ya isar din, kuma shi zai yi shaidar, kuma shi kadai shi ne shaidar, kuma shi ne hujja, shi ne abun karɓa da iblagihim risalata, da isar da sako a wurin wato al'ummarsa. To daraja ta farko kenan wanda Allah ya masa bai yi wa kowa ba. Na
وهي من خصائصه صلى الله عليه وسلم.
Malam Iyadu yake cewa to kaga wannan shahidan ɗin nan da a ce shi kadai shi ne zai yi wa al'ummarsa shaida da shi kansa kansa, sabanin yadda aka yi da annabawa, ce min hasa'isi, wannan keɓance keɓancen da Allah ya keɓance annabi kenan, shi shi kadai shi Allah ya ba wannan.
ومبشرا لأهل طاعته.
Abu na biyu kuma, abu na biyu shine wani bashira. Annabi tun da ya zo har ya bar duniya kullum yana yin albushir, yana faɗar hanyar da za a tsira, kullum yana bayanin yadda za a shiga aljanna. Shine wa mubashira, yana mai bishara ga wanda duk ya masa biyayya. Ko li ahli da'atihi, ga duk wanda ya masa biyayya, ya bi abin da ya ce, ya nisanci abin da ya ce ya hana, to shi ke insha Allah ta'ala ya zamanto yana masa bishara da aljanna.
ونذيرا لأهل معصيته.
Kuma haka nan kuma dai yana yin gargaɗi ga duk wanda zai saba masa cewa lalle ya kiyayi kansa a ranar lahira, wataƙila amma tun daga duniya ma zai fara gani kafin ya mutu. Saboda haka waɗannan duk suna daga keɓance-keɓancen da a cikin aya ƙwaya ɗaya Allah ya dunƙule duk ya ba wa annabi a cikin.
وداعيا إلى توحيده وعبادته.
Haka nan dai a cikin wannan ayar yana daga siffofin da aka wato siffanta annabi da ita, wada'iya mai kira ne ila tauhidihi, zuwa kaɗaita Allah shi kadai, wa ibadatihi, da shi za a yi ibada shi kadai.
وسراجا منيرا.
Haka nan kuma ya sanya annabi ya zamanto sirajan, wato wani haske ne, munira, wato mai ɗan karen haske wanda yake haskaka nesa da kusa, wanda yake wato bayuwa ta hanya kala-kala, wanda kowa zai zamanto har tun daga farkon kiran annabi har zuwa ƙarshe sirajan munira ne, ba zai taɓa mutuwa ba wannan hasken, ba zai taɓa mutuwa ba. Wannan zai karɓa ya ba wannan, waɗannan waɗanda suke magada annabawa, to kamar annabin yana nan ne, shi ne sirajan munira. Kamar yana nan ne, duk abin da ya yi tun daga furtawarsa ko kalma ɗaya ya faɗa har kalmar da ya yana ƙarshen wato rayuwarsa, ƙarshen haɗuwarsa da Allah, sun riƙe komai sai sun yaɗa. Albarkacin haka kasancewa sirajan munira duk shi sa mu ma yanzu muka sani. Kullum sai an faɗa, kullum sai mun ji, sai an maimaita. Kuma ana faɗar sifofin annabi da darajarsa. In ka ji yau, goben an sake faɗa sai ka ji kamar baka ji jiyan ba. Sai ka ji wani irin daɗi daban. To shi ne sirajan munira ɗin, wanda hasken da ba zai taɓa mutuwa ba, hasken da zai ta yaɗuwa ko ina da ina. Na
يهتدى به للحق.
wanda duk wanda ya ɗosani wannan hasken, ya yadda ya ɗosane shi, ya riƙe shi, to ya hata bibiyi da haƙi. Wannan hasken yana shiriyar mutane ne zuwa gaskiya, shine addinin musulunci, shine da haƙi ɗin.
حدثنا شيخ أبو محمد بن عتاب، حدثنا أبو القاسم حاتم بن محمد.
نعم، حدثنا شيخ أبو محمد العتابي. نعم، حدثنا أبو القاسم يا زنتامنا.
حدثنا أبو حسن القابسي.
حديث القابسي يا زنتامنا.
حدثنا أبو زيد
مروزي يا زنتامنا.
حدثنا أبو عبد الله محمد بن يوسف.
عبد الله بن يوسف يا زنتامنا.
حدثنا البخاري.
البخاري ما يا زنتامنا.
حدثنا محمد بن سنان.
محمد بن سنان ما يا زنتامنا.
حدثنا فليح.
فليح ما ya zanta mana.
حدثنا هلال عن عطاء بن يسار.
Hilal ya zantar da mu daga Ata ibn Yasari.
قال.
An kai wani tabi'i kenan. Shi Ata ibn Yasari almajirin Abdullahi ibn Amr ne. Abdullahi ibn Amr kuma yana daga cikin gwarazan samari guda huɗu wanda annabi yake musu yabo, yake musu. Yana daga cikin samari guda huɗu waɗanda su ne Abdullahi bin Amr, Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Umar. Su ne samari guda huɗu waɗanda Allah ya ba su ƙwaƙwalwa. Kusan da abubukan da aka rawaito, in banda Ummul Mu'minin Aisha, in banda Abu Huraira, ba wanda ya kai su kusanci ga annabi. To shi wannan Ata ibn Yasar almajirin sa ne.
قال.
Shi Ata ibn Yasar sai ya ce,
لقيت عبد الله بن عمرو بن عاص.
Ya ce na haɗu da Abdullahi bin Amr bin al-As.
فقلت.
Wata rana mun haɗu, sai na fakultu, sai na ce da shi,
أخبرني عن صفة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to tun da kai sahabi ne, ka zauna da annabi, kuma ka san ni ban zauna da shi ba, ko to a habar ni ba ni labari, gaya mun siffar annabi sallallahu alaihi wasallam.
قال: أجل.
Sai ya ce ƙala a can, ya ce ƙwarai haka yake, a can ai haka yake ko na.
والله إنه لموصوف في التوراة وبعض صفاته في القرآن.
Eh, sai ya ce haka yake al'amari. Ya ce wallahi kaga na rantse da Allah, innahu, cewa shi fa annabi da kake ganin sa, la mawsufun, an siffanta shi, an faɗi siffarsa, fi taurati, a cikin at-taura, wa ba'd sifatihi fil qur'ani, da wasu daga cikin siffofin da aka faɗa a qur'ani an faɗe su tuntuni ma a taura. Kawai dai shakiyanci ne na yahudu suka ƙi yarda da wannan, wasu guraren suka canja, amma tuntuni an faɗe su a cikin alƙur'ani. Kaga za mu gane cewa shi Ata ibn Yasari Tambayar da ya yi, wataƙila ya tambaya ba kawai ce ya yi ga yamun siffar annabi ba kenan. Wataƙila ya ce ga yamun siffar annabi da take cikin Attaura kenan. Tun da mun ji ya ambaci a cikin Attaura ɗin. Sai ce to wallahi an ambace siffofinsa a cikin Attaura ɗin da kake tambaya, kamar yadda aka faɗe wasu a cikin Alƙur'ani.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وحرزا للأميين.
Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai tarin albarka. Ko? Inna arsalnaka, tabbas mu ne muka aiko ka dan ka zamanto shahidan, mai shaida da ka isar da sako ga al'ummarka, wa mubashiran, kuma kana mai matuƙar yin bishara da bayanin hanyoyin da za a samu aljanna, wa nazira, kuma kana ta mai gargaɗi ga wanda duk ya kauce wa hanya ga abin da zai same shi, wa hirzan, kuma kana zamantowa katanga lil ummiyina, ko ga Larabawa waɗanda suke ummiyai wanda ba taɓa aiko musu annabi ba sai kai, ko kuma waɗanda suke lil ummiyina waɗanda ba su saba rubutu ba. To wannan dai a cikin Attaura ne, kaga za ka ji kamar a Qur'ani ne. Wannan abin da aka faɗa tun daga ya ayyuhan nabiyyu, duk a haka aka faɗe su a Attaura. Na'am.
أنت عبدي ورسولي.
Wa rasuli, ka gani a ciki Allah ya ce anta abdi, kai bawa na ne mai wannan suna annabi ɗin ko, wa rasuli, kuma kai manzo na ne ko. Anta abdi, kaga an fara gabatar da ibada saboda muhimmancin ta akan rasuli kenan. Rasuli khasi ne, ɗaiɗaiku ake samun annabi, ba kowa da kowa, amma abdi ta haɗa dukkan abin da yake ba Allah ba, dole ya zama abdu lillahi ta'ala. Shi sa sai aka gabatar da abdu ɗin. Duk da cewa risala ta fi daraja da kima, amma nan muƙamin ubudiyya ake yi. Shi sa sai aka ce abdi da farko wa rasuli ko? Aha. Na'am.
سميتك متوكل.
Sammaituka mutawakkilu, Allah ya ce a cikin Attaura na ambace ka, na baka suna almutawakkilu. Tun kafin annabi ya zo Allah ya raɗa masa suna, sunansa almutawakkilu.
ليس بفز ولا غليظ.
Wala galizin, kuma dai a cikin Attaura aka ce laysa bi fazzin, manzon Allah bai kasance mai faɗar zantuttukan da ba su da amfani ba. Ba su da amfani, wanda duk ba za su yi amfani ba, za ka taɓa ji daga hadisan annabi. Duk abin da ka ji ka tabbatar mai amfani ne, sai dai kawai gwargwadon ilimin ka. In Allah ya sa ka gano amfanin, Allah ya ma buɗe, in baka gano wani ya gano. Akwai amfani matuƙa kala kala. Saboda laysa bi fazzin, ba mai sirrin zance ba ne wanda zai ta magana wanda ba su da ma'ana, ba su da amfani ba. Wala galizin, ba mai kaushin hali ba ne ba, ba mai takurawa ba ne, ba mai kaushin hali ba ne ba, a'a mai sauƙin hali ne ko? Na.
ولا صخاب في الأسواق.
Aswaki, wala sahabin fil aswaki, kuma ba mai ɗaga murya ba ne a cikin kasuwa ba. Malala ba mai ɗaga murya ba ne ba a cikin kasuwa. Me yasa aka ware aka ambaci kasuwa kenan? Sauran gurare ba duk kaga ai ba a faɗa ba. Ce wala sahabin, ba mai sirrin zance ba ne, ba mai hayaniya ba ne da ɗaga murya a kasuwa. Kaga ai kasuwa ita ce gurin ciniki ko? Wataƙila za ka ji an zo ana ta kaɗa ƙararrawa ko? A ce Alhaji ya yi sauƙi, ya zarge farashi, ana ta faɗa ko? Don me? Don a samu riba, don a samu siye. To an gaya maka inda za a je a samu alheri, a samu dukiya, a samu abin yau da gobe, baya yi a nan. To ballantana gurin da ba kasuwa ba, ba wani abu za a je a samu ba. Kaga aula kenan. Inda za a je a samu dukiya, a samu kuɗi, a samu riba, baya ɗaga murya, baya wannan. To kaga aula inda ba za a samu komai ba ma ashe ba za a yi ba. Wanda zai je ya kaɗa ƙararrawa ya ce Alhaji ya zarge farashi da kaza, ai sai a kasuwa. Zai shiga ɗakinsa ko yana tsakiyar iyalinsa ya dinga kaɗa ƙararrawa yana cewa, kaga ba zai ce. To shi isa ka ji an ambaci al'aswaq ɗin, dan ka san ma tunanin ɗan adam zai samu amfani matuƙar gaske, wanda duk yawanci a haka ake tafiya. To shi ba ma ya ɗaga murya a nan. Kaga ballantana kuma inda ba irin wannan ɗin. Shi sa aka ce fil aswaqi kai. Na'am.
To.
ولا يدفع بالسيئة السيئة.
Kuma sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya mai da mummuna an masa da mummuna. Mun sha ji a hadisi, an mutum ya ba da rance, lokaci bai ba, ya zo ya shaƙi annabi ta baya, ya ce ka biya ni, ku ali kaza kaza ɗin nan. Ba mun magana nan ko? Ko ali kaza ɗin nan da kaza da ya faɗa. Duka. Kowa mun sha ji irin wannan ko? Eh, hannun ɗinsa ya shata. Eh, ka san kuma shi sai na Umar ba a wasa a gabansa. Yawwa. Ya zara takobi zai gama da shi, mutumin ya firgita ya cika kaza kaza. Annabi ya ce da shi, a tsaya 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 Umar, ba haka ake yi. Ya ce ai kai lokacin da muka yi da kai lokaci bai yi ba, amma ka zo ai ba haka ake bin bashi, ko da lokaci ya yi ai ba ka zo ka shaƙe mun wuya haka ka ce gashi gashi. Ya ce wallahi ina sane ne, dama na yi dan in jarraba ka ne. Sai manzo Allah ya yi dariya. Ya ce to a kawo dinari 100, Umar ya firgita shi. Tun da ya firgita a kawo a bashi. Wala ya dafa sayyi'atu bi sayyi'ati kenan. In an masa wato abin da ba daidai ba, shi sai ya nuna maka daidai din. Dan ka zamanto izina, dan shi tarbiyya yake bayarwa.
ولكن يعفو ويغفر.
Sai dai in an masa ba daidai ba a take a nan zai yafe, zai kuma yi afuwa, kamar yadda muka faɗa yanzu ɗin nan. Na'am.
ولن يقبضه الله.
Wannan duk fa muna faɗa abin da yake cikin Attaura ne. Har yanzu muna cikin Attaura ɗin ne. Eh, walan yaqbidahu Allahu hatta yuqima bihi millatal arja'a. Kuma aka ce a cikin walan yaqbidahu, Allah ba zai taɓa karɓar ransa ba. Ba zai karɓi ran annabi alaihi salatu wassalam hatta yuqima bihi millata, har sai Allah ya tsayar da al-millata ko ya tsayar da wato addini wanda yake al'auja'a, wanda an riga an karkatar da shi, an lalata shi. Yahudawa sun shigar da sarransu da nasarawa, abubukan duk da ba sa so sun cire, abinda duk suke so ko da baya ciki sun kawo. To Allah ba zai karɓi ran annabi ba sai ya daidaita komai, sai ta koma millata abina Ibrahim. Ko? To sai ta koma daidai sannan annabi zai tafi. Dukkan wannan shaida ne. Annabi bai yi wa fati ba sai da aka ce ko? Akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum, shine millata din. Sai da aka gama komai Allah ya faɗa da kansa cewa addini ba ya gama, an cika, ya gama aikinsa. Annabin da ya zo ya gama nasa aikin, saboda haka zai dawo gurina. Kaga shine hatta yuqima bihi millata, har sai Allah ya tsayar da addini daidai yadda yake akan millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Na.
بأن يقولوا لا إله إلا الله.
Ai sai har an waye gari duk taurin kan Qurayshawa, sai an waye gari sun ce la ko la ilaha illallah ɗin nan.
ويفتح به أعينا عميا.
Sai kuma shi wannan annabi sai ya wato wayaftahu bihi, kuma Allah zai sa ta hanyar annabi ya zamanto ya buɗe a ayunan idan duna umiyan waɗanda suke da a makance suke, ba su san Allah ba. Sai da wanda ya san Allah ya zo ya gaya musu ga Allah ga yadda yake, ba san yadda ake ibada ba. Sai da ya zo ya ce ga yadda za a yi sallah, ga yadda za a yi azumi, ko shi ne umiyan ɗin duk ba a san waɗannan ba.
وآذانا صما.
Summa haka nan da kunne waɗanda suke wato doɗaɗɗu, ba sa jin alheri sai kishiyar alheri. Zamanin jahiliya kowa ya ga dama, abin da ya ga dama shi zai faɗa. Kuma kowa ya yarda duk abin da mutum ya faɗa daidai ne saboda jahiliya. To annabi zai zo ya faɗi kalmomi da abubuwan da suke na alheri wanda ko baka san musulunci ba, idan ka ji su za ka san cewa waɗannan kalmomi ne na alheri. Shi ne wa azana da kunnuwa waɗanda suke summan, waɗanda suke kurame, sun kumarce, annabi zai zo ya buɗe su.
وقلوبا غلفاء.
Yawa ƙuluban da kuma zukata waɗanda suke gulufan, an musu rufi, an rufe su, ba su san imani ba. Sai da Allah annabi ya kawo ya jaddada addini, ya dawo da millata abina Ibrahim ko, to sai zuciya duk su buɗe, da ku suna rufe da duhun jahilci.
Wannan shine abin da ya zo a cikin Attaura tun daga inda muka fara ya ayyuhan nabiyu har zuwa nan gaba ɗaya. Abdullahi bin Amr bin al-Asi ya karanto cewa haka Allah ya ambace shi a cikin Attaura. Kaga duk wannan abin da ka ji, duk nan gaba kaɗan za ka ji su a cikin Alƙur'ani. Duk suna cikin Alƙur'ani na.
وذكر مثله عن عبد الله بن سلام وكعب الأحبار.
Bin Salamin kuma kwatankwacin wannan abin da aka faɗa cewa an ambaci siffofin annaba a cikin Attaura, wasu kira misali an ambaci kwatankwacin wannan ma ko daga Abdullahi bin Salami, daga Abdullahi ɗan Salami. Kaga sai ka iya cewa an je kat kenan, tunda Abdullahi bin Salami wato babban malami ne, gwani ne a Yahudanci, ya san Attaura, ya san Injila ƙwarai da gaske, Alaramma ne sosai a cikin wannan.
إيه.
Kusan duk Attaura da Injila ya haddace ta kamar yadda muke haddace Qur'ani. Tun kafin ya shiga musulunci ya san wannan. Shi Abdullahi bin Salam ɗin nan ya haddace, ya sani. Da Yahude ne kuma ya zo ya musulunta. Kuma kamar yadda tarihi yake nunawa, shi jika ne ma na Annabi Yusuf. Shi wannan Abdullahi bin Salam jika ne na Annabi Yusuf. Saboda haka ya haddace Attaura, ya haddace Injila. Sai aka tambaye shi kwatankwacin yadda Abdullahi bin Amr bin Asi ya faɗa, shi ma haka ya faɗa. Kaga masana Attaura ɗin kenan.
إيه.
Haka nan ma Ka'abul Ahbari, wanda shi ma duk mun sani masanin Attaura ne ƙwarai da gaske, shi ma hakan ya faɗa cewa ai an ambaci annabi a cikin Attaura.
وفي بعض طرقه عن ابن إسحاق.
Haka nan ma an rawaito ta wasu hanyoyi da aka rawaito a gurin Ibn Ishaqa, asira kenan, asira wanda take littafin asira na.
ولا صحب في الأسواق بحب.
Shi amma a cikin sira ta Ibn Ishaqa shi ce ba aka yi wala sa'ibe. Shi can a ruwayar Abdullahi bin Amru sahabi ya ce, kaga da sini aka yi amfani. Nan kuma da aka zo si a ruwayar shi kuma Ibn Ishaqa sai aka yi da sadi, sahabi. Can akwai shadda sahabi, nan kuma aka ce sahabi. Da abin da bambancin shi ne, amma da sahabi da sahibi a luga duk ma'anarsu ɗaya ne, mutara da fatani ne, ma'anarsu ɗaya ne, kawai lafazin su ne ya canja. Shi ne fil aswaqi ɗin.
ولا متزين فحش.
Lil fuhushi. Haka nan ma an ambaci annabi a cikin Attaura cewa mala mutazayyinin, manzon Allah ba mai awa ba mai ado ba ne bil fuhushi, wato da alfasha ba, ba mai ado ba ne da zantuttukan da ba su dace ba. Mutane wani zai iya yin magana ya san ba daidai ba ne, amma dan ya burge zai iya yin wannan. To annabi baya daga cikin wannan. Ko da kiran ka zai yi dan ka shiga addini, to zai kirawo ka da kalmomi na gaskiya ne, da kalmomi na daidai, babu daɗi babu ragi. Ba za a zayyana maka abu ba dan ka shiga musulunci a haɗa da abin da ba daidai ba, babu wannan. Shi ne wala mutazayyinin bil fuhshi. Manzo Allah baya ado da abin da yake ba daidai ba.
ولا قول للأنا.
Wala qawwalin lil hana ko ba kuma mai yawan sirrin zance ba ne ba ko abin nan ɗin ko shine lil hana ga zantuttukan da ba su da amfani.
قوالي. To eh. To.
Laisa bi qawwalin, mai yawan zance, ana zaune ma ya kama zance kala kala.
Eh.
Akwai hadisai da suke nuna wani lokacin ana zaune ma sai ka kirge kalmomin da annabi ya faɗa. Shi ne yin wala qawwalin, ba yawan mai sirri ba ne, ba mai yawan zance ba ne, lil hana ga zantuttukan da kwata-kwata ba su da amfani, ba su da ma'ana.
أسدده لكل جميل.
Na'am. Isbayin Allah ya ce a cikin Attaura da usaddiduhu li kulli jamil, zan lulluɓa masa dukkan abin da ka san abu ne mai kyau, to zan lulluɓa masa wannan.
إيه.
Da wanda ma baka sani ba, in dai mai kyau ne a gurin Allah, Allah ya ba shi wannan, ya yi masa riga da ita.
إيه. وأحببت له كل خلق كريم.
Khuluqin karimin wa ahabu, zan masa kyauta, masa iba, in bashi Kullu khuluqin, dukkan wata ɗabi'a karimin wata dukkan wata ɗabi'a da ɗan adam zai iya cewa wannan madalla, wannan ya kyauta, to wannan ɗabi'ar an ba wa annabi alaihi salatu wassalam.
وأجعل السكينة
Libasahu, ko Allah ya ce zan sanya nutsuwa ko libasahu ya zama to ita ce rigarsa, wato ita ce kamanninsa. Ko baka taɓa ganinsa ba, idan ka gan shi za ka san lalle mutum ne nutsatse, lalle mutum ne kamulalle. Ko ba baka taɓa ganinsa ba, Allah ya taimake ka kana da fahimta, ana karanta maka hadisi, musamman Allah ya taimake ka a zoro kake karatu, ana maka bayanin yadda yake, kai da kanka da kaji ma ka san lalle nutsatsen ne.
والبر شعاره.
Na walbirra shi'arahu, kuma zan sa wato nagarta ta zamanto ita ce alamominsa. Shi'arahu zai zamanto alamominsa ne, da ka gan shi bayan nutsuwa to ka san akwai birra tare da shi.
والتقوى ضميره.
Kuma zan sa ya zamanto tsoron Allah ya zamanto damirahu, shine wakilinsa, wanda da ka gan shi ko ka san cewa mai tsoron Allah ne ko akan ce wakilin a suna wani karin magana ko to shi ne damirahu ko yawwa zai zamanto shi ne a cikin zuciyar annabi takawa ke na.
والحكمة
Ma'aqulahu, haka nan zan ba shi hikima ta zamanto ma'aqulahu, zai zamanto duk abin da annabi zai yi tunani na akal na hankali, to abu ne na hikima, abu ne na amfani. Abin da ake nufi da hikima, duk abin da zai amfani ɗan adam ta kowace fuska, in dai ta hanyar halacci, sunanta hikima. To kowace iri ce annabi ya zo, shi ya zo da ita. Duk abubuwan da ake kerawa na turawa da suke kera jirgin sama, wane ne, kaza da kaza, duk suna ƙarƙashin wannan hikima ne. Da ba dan zuwan annabi ba, da Allah bai ba su kwakwalwar da za su yi wannan ba. Na.
والصدق والوفاء
Ɗabi'atahu, kuma zan sanya ya zamanto gaskiya da cika alƙawari da tabbata akan gaskiya sai ya zamanto ɗabi'ar annabi ce wannan.
والعفو والمعروف
Hulukahu, zai zamanto kuma wato yafiya, an masa ba daidai ba, to yafiya, wal ma'arufa, da kuma ma kyauta da baiwa, zai zamanto gaba ɗaya waɗannan zai zamanto wannan hulukahu, zai zamanto wato ɗabi'o'insa ne.
والعدل
Siratahu, haka nan yin adalci zai zamanto ita ce hanyarsa. Siratahu, yin adalci ita ce hanyarsa. Duk wanda ya zo, ko mun ƙanƙantarsa ko bai san ka ba, in dai ka yi daidai zai tabbatar da kai ka yi daidai din. Ko mun kusancin ka da annabin ka yi ba daidai ba, annabi ba zai ƙyale ka ba, sai ya gaya ma ba ka yi daidai din ba. Shine wal adala siratahu, ita ce hanyarsa. In ka bi nan ka bi daidai, in ba ka bi nan ba ba zai yadda ba, sai ya dawo da kai ka dawo daidai nan da na.
والحق شريعته.
Haka nan kuma tabbatar da haƙƙi a ita ce shari'arsa. A tabbatar da Allah shi kaɗai ne, a tabbatar da annabi shi annabi ne, a yi sallah, a yi kaza, duk waɗannan shi ne zai zama to shari'arsa.
والهدى إمامه.
Kuma kaga shari'a ita ce a gabansa, duk inda ya bi tare da shari'a yake, duk wanda ya bi shi yana tare da shari'a.
والإسلام ملته.
Haka nan kuma musulunci shine addininsa, shine tafarkinsa.
وأحمد اسمه.
Haka nan kuma sunansa shine Ahmadu, zai zamanto sunansa kenan Ahmadu ko Ahmadu, Hamida ya Hamidu Hamda. Me yasa aka keɓance Ahmadu a gurin nan a cikin Attaura? Me yasa ba a ce Muhammadu ismu ba, ko Mutawakkilu ko Mustafa ko Muttaka ko Mustafa, sai aka ce Ahmadu? Malamai suka ce ai saboda duk halitta Allah ba wanda ya gano ko da daidai da ƙwayar zarra na hasken annabi gurin yi wa Allah godiya. Duk wani mai godiya, duk abin da za ka yi ko dosanin kusa-kusa da godiya annaba da yake wa Allah baka kai.
Ba saboda yawan godiyarsa ga Allah, shi sa a nan aka ambace shi da Ahmadu ɗin. A nuna wa al'umma cewa ya kai matuƙar gaya gurin yi wa Allah godiya da duk waɗannan darajoji da muƙami da aka bashi. Sai ce wa Ahmadu ismuhu, kuma Ahmadu shine sunansa a cikin Attaura ke.
أهدي به بعد الضلالة.
Zan shiryar bihi da shi wannan annabi mai suna Ahmadu ɗin nan ba da balalati, bayan kuma an kasance a cikin zamanin jahiliya, zan aiko shi ya miƙar da mutane su dawo daidai.
وأعلم به بعد الجهالة.
Ba'adal jahalati, kuma zan sanar da al'umma, wato zan sanar da su ilimi ba'adal jahalati, bayan sun yi rayuwa a jahiliya ba su san komai ba. Zan yi albarkacinsa, zan watsa ilimi, kowa ya ilimi, wanda duk gashi yanzu komai da komai muna tosana, muna gani albarkacin Annabi alaihi salatu wassalam. Ko ilimi gashi nan kala kala an samu. Yanzu nan kana nan za ka hau jirgi, kafin a ce me wannan kana Saudiya, ko ba haka ba? To kaga wannan ma ƙirƙiro jirgi kansa yana daga cikin mu'ujizozin Annabi alaihi salatu wassalam, da mota da komai yana cikin mu'ujizozinsa. Saboda me? Saboda ai Annabi alaihi salatu wassalam ya yi Isra'i, ko Isra'i ai tafiya ce. Daga Makka ya tafi ya je Baitul Maqdisi, shine ya je Palestine, ko a nan ya fara zuwa. Kaga ai tafiya ce, ko kuma an yi tafiya ne wanda yake dan wani ɗan lokaci kankani a cikin dare. To yanzu ɗan ƙanƙanin lokaci ɗin nan sai ka ji mutum yanzu mun gama karatun nan, wataƙila a gobe ƙarfe 8 ko 9 na safe sai ku waya sai ce bayan ni ina Maka. To yana daga cikin mu'jizozin Annabi shine wannan, zan yaɗa ilimi in ba da ilimi. Saboda me? Saboda albarkacin Annabi ya je abin nan. Haka nan yanzu muna gani ana harba satellite iri iri, ana tafiya wata saman wata, ko in da mun da can da ilimi bai yi sosai ba, ai da ba ma yadda, ko muna dai da shakka a kai. To amma yanzu za a ɗauke ka a jirgin sama, za a tashi da kai, kai ɗin ne, kuma ka tabbatar kai ɗin ne, ba wai mafarki kake ba. Tun ana tafiya kana hango sama, kana hango ƙasa, kai kana ganin motoci da babura suna tafiya, ana ƙara yin sama har a waye gari sai dai alamar ƙasa kake gani. Har a waye gari ma baka gani, sai hazo kawai kake, har ma a je wani gurin da baka ganin hazar. To wannan din me wannan? Duk mu'jizozin Annabi ce alaihi salatu wassalam. Ba an kira shi yayi mi'raji ba, ya je sama, ko su kansu da turan ai da sun ƙi, ko ai ba su yarda da haka. To amma shi ne abin wanda yake da sama, wanda yake da ƙasa, wanda yake da ilimin, wanda ya bayar din, shi ne fa ya ga dama da kansa ya naɗe duk gaba ɗayan tafiya, gaba ɗayan tafiyar da nisan daga nan ƙasa zuwa har inda aka je, ko duk gaba ɗaya shi ne yake da nisan, kuma shi ya naɗa kayansa. Ai yana da ikon wannan. Kamar yadda yake naɗe maka, za ka tafi makan ya naɗe maka a awa 6 sai a ce ga ka kana Saudiya. Da nawa ya ake yi? Ai da shekara ake, ko? To duk Allah ya naɗe maka wannan. Wannan duk bai isa ba ya zama wata daraja da muƙami na Annabi da ya bawa al'ummarsa ba. Wannan yana cikin mu'ujizozin Annabi ke ayi. Shine a nan a cikin Attaura din Allah yake cewa zan yaɗa ilimi saboda shi ɗin ya zo, zan ba da fahimta da abubuwa iri iri. Duka wannan da muka abin da muka sani da ma abin da mu sani ba, duk gaba ɗaya shi ne. Na
وأرفع به بعد الخمالة.
Yawwa, arfa'u bihi, kuma zan ɗaukaka darajarsa, ko bihi da shi wannan annabin, ba da amalati, ko bayan zaman jahiliya, bayan zaman ba a san Allah ba, ba a san addini ba. Duk zan in ya zo duk zai yi bayani yadda duk za a gane yadda hanya ta take insha Allah.
وأسمي به بعد النكرة.
Haka nan zan dinga sawa a ta ambatansa ba'dan nukurati, bayan wato an kaucewa Allah a cikin yin ibada, zai dawo da mutane kan hanya.
وأكسر به بعد القلة.
Haka nan kuma kasur bihi, ko zan yawaita bihi da shi Annabi ba'dal qillati, bayan wato ɗan kaɗan.
Zai zamanto ko ina ma musulunci ya shiga. Duk yadda aka kai da ƙiyayya da aka yi masa na Yahudawa da ƙiyayya da aka yi masa na Qurayshawa, ko sai da aka waye gari yana ji yana gani, garin da ya fi so, garin da aka haifi iyayensa ba, sai da aka kore shi ya bar nan, sai da ya bar nan. Waɗanda suke sai abin da suka ce a gari suka yi masa abin da suka yi masa, ko waɗanda su suke da gari kafin su zo guri ma sai an je an gyara guri. Sai aka waye gari ranar da aka zo fatahu Makkata, shi kuma ya aka yi, sai ga mai gari gaba ɗaya ma shugaban ƙasa bai isa ya numfashi ba, yana tunanin kada ya numfashi kwakwara a jin a inda yake, ko ba haka? Ya riga ya sallama, ya tabbatar da mutuwa ce ga ta nan a bayansa. To kaga shine wannan wa ukassir bihi ba da qillati, bayan da duk ba da ƙarfin, to Allah zai ba da ƙarfin, kuma ya bayar. An zo fatin Makka, kowa ya ga yadda aka yi da su Abu Sufyan radiyallahu anhu, ko ya shiga gidansa ya buya bayan shine shugaban ƙasa, sai abin da ya ce, in ya ce kar wanda ya ƙara dawafi, ba wanda zai. A lokacin nan wanda yake shugabancin Maka kamar yanzu ne wanda yake shugabancin wato duniya, kamar majalisar da ake cewa ɗinkin duniya ce, sai abin da Ƙuraisha suka ce dole kowa shi zai. To shi ne shugaba. An waye gari shi da kansa da duk waɗanda suke na kusa da shi ba mai kataɓus. Amma saboda waya abu ɗin da aka faɗa a baya, shi annabi ko ce wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ma, haka ake yin yaƙi bayan duk cutar da aka yi, sai yau mun kama ku, ai ran magayya ce, ko ba haka ba? Amma ce aka yi wanda ya shiga gidan shugaban ƙasa ya sha, ai kaga girmamawa ne ga shugaban ƙasa. Kai ma an girmama kan ka shiga gidanka ka kulle, to kai ba yaƙi kake yi. To kaga ai kowa ya sallama, ya san mutuwa ne, amma ana ba kowa wannan dama, za a samu wani a waje, ai ba wanda zai kan tafi da rayuwarsa, kowa gudu zai. To shine wannan wa ukassir bihi ba da qillati. Duk abin da ake gani ɗin nan za a wayi gari shine wuƙa, shine nama, sai abin da ya ce.
وأغني به بعد العيلة.
Ko wa ugni bihi, kuma zan wadatar da al'umma bihi da wannan annabi ba da ko ba da ailati, bayan talauci wadata za ta wadatu, za a wadatu yadda ya kamata, ko ba haka ba? Shi Ibrahim yana cewa a waƙoƙinsa, yana yi wa Allah godiya, yana cewa ni ban zo zamanin da ake wato riga tana ta kwarkwata da abuwa. Ya ce Allah, ni ka kawo ni zamanin da zan hau jirgin sama, in sha ruwan sanyi, in shiga mota mai AC, in yi kaza. Ya ce fa ba wai don ni na isa ba, ai dan wancan da nake yaba saka mun wani. Shi ne wannan ailati din, bayan talauci Allah zai kawo annabi wadata ta wadatu. Yanzu yadda wadata ta wadatu, ai kaga wanda duk yake da shekara 60 baya ya san za a kidanye gidajen da masu suke da keken mai fanke keke, za a ƙirga wannan, ko ba haka ba? To yanzu za ka sami yaro ɗan sakandare ne ma an siya masa mota yana ta tuƙa, ko kuma ka shiga jirgin sama ka ga duk yara ma sun fi ku yawa. Wannan ba adal ayyati ke albarkacin annabin ake ci. Allah ya yi alƙawarin zai kawo arziki ya wadaci kowa, shi muke gani na.
وأجمع به بعد الفرقة.
Haka nan kuma zan haɗa wa ajma'u bihi, zan haɗa ba'dal firqati, bayan an rarrabu. Amma Allah zai zo tabbatar da kalma ɗaya ce, siratal mustaqima ce. Duk wanda ya bi ni, ji annabi, to ya bi Allah. Saboda ka shi din kawai za ka yi. Duk wani wanda bai bi shi ba kawai ya bi iska ne, ya bi hanyar sa can daban. Amin, amin.
وأولف به بين قلوب المختلفة.
Wa ahwa'in mutashattitatin ko wa umamin mutafarriqatin. Allah ya alƙawari a cikin Attaura cewa zan turo wannan annabin zai zo ya tattare zukata. Lokacin da annabi ya zo ya tarar da Larabawa ba a taɓa daga ƙafa akan yaƙi ba, ba a taɓa ba. An yi harbi da sis ɗin ko wanda aka shekara 40 ana yi akan kawai an karya abun miya ake faɗa, shekara 40 aka yi ana yi. To annabi ya zo
Ya daidaita, ya kawo sulhu, an daina wannan. A zamanin jahiliya ba a taɓa yin sati ɗaya ba ba a samu tsakanin wata ƙabila da wata ana gwabzawa ba, ba a zaman lafiya. To amma annabi da ya zo ya haɗa kan kowa, ya haɗa al'umma bayan duk a rabe-rabe suke.
Allah saka da alkhairi.
Wa aj'al ummatahu khayra ummatin ukhrijat lin-nas.
Alhamdulillah. Na Wa aj'al ummatahu, Allah ya yi alƙawarin zai sanya al'ummar annabi khaira ummatin, fiyayyen al'ummar da Allah ya halitta baki ɗaya, ukhrijat lin-nas, wanda aka fito da su daga mutane. Wannan duka Allah ya yi alƙawari zai sanya waɗannan, kuma muna roƙon Allah, Allah ya sanya mu a ciki. Wannan shi ne abin da ya zo a cikin Attaura, amma ta hanyar Ibn Ishaqa a littafinsa na Asira, shi kuma tashi ruwaya ne. Kaga mun karanta wancan, kusan duk irin wannan ce abin da ya zo a cikin nasa. Duk wannan siffofin da duk wannan alƙawari da Allah ya ji a cikin Attaura ne. To duka wannan nan gaba kaɗan za ka ji ana ta kawo ayoyin Alƙur'ani waɗanda suke bayuwa da wannan siffa, da wannan darajoji da Allah ya yi wa annabi, da wannan darajoji da Allah ya yi wa al'ummarsa, wanda bai yi wa al'ummomin baya ba. Insha Allah ta'ala duk nan gaba za a gani insha Allah.
Wa fi hadisi
Ina ganin tun da saura bai minti 7 ba, to za mu kwana a nan. Allah ya sa mu dace. Abin da muka ji mai amfani Allah ya amfana da mu. Abin da muka fara ba daidai ba Allah ya gafarta mana ya sanar da mu daidansa. Allah ya ƙara mana san annabi. Abin da ake faɗa mana na sifofin annabi Allah ya ba mu ikon kwatantawa. Allah ya ba mu ikon bi da dukkan abin da ya ce. Allah ya taimake mu mu nisanci duk abin da ya ce mu nisanta. Albarkacin wannan littafi da mai littafin kuma Allah ya ƙara mana san annabi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salamu Allah, Allah saka malam da alheri. Allah ya ƙara masa buɗi. Allah ya ji ƙan mai gida. Allah malam, ashe wato yawan surutu, maganganu haka, ashe ba abubuwa ne masu kyau ba ga mutum mai hankali. Ko yawan surutu haka ko yawan musu. To Allah malam, gashi mun ji wannan ba ɗabi'a ba ce ta annabi. Shi ne muke neman ƙarin bayani a kai, Allah malam.
Haka ne, gaskiya ne. Ai cikar mutum za ka ga yana da ƙarancin maganganu a cikin zantuttukansa. Ko da ma abin da zai faɗa mai amfani ne, to za ka ga magabata ba su cika yawan magana ba saboda koyi da annabi ma. Ko ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, wannan suke jin tsoro. Komin kyan abin da ka faɗa sai an rubuta. In mutum kuma ya faɗi kishiyar wannan shi ma sai an faɗa. Kai ko? Ayar da take cewa ko ya lamuna ko ma ta fa'aluna.
Lima taquluna ma la taf'aluna.
To da wannan ayar lima taquluna ma la tafa'aluna, ba ma wannan ayar ba. Kiraman katibina ya alamuna ma tafa'aluna. Ka gani? To duk abin da motsin da mutum zai yi a rubuce yake, a rubuce yake. Shi isa za ka ga mutanen kirki ba su cika magana ba, ba su cika magana ba, ba ma magana ba, ba su cika zama a ƙofar gida ba. Zama ma a ƙofar gida ba su cika ba. Eh, ƙofar gida ba su cika zama ba. Saboda har wannan ɗin sai an rubuta. Eh, sai an rubuta. Kamar CCTV ne yanzu. Shine kiraman katibi ne ya alamuna ma tafa'aluna. CCTV ita take fassara wannan aya. Ai an san CCTV, wannan kyamara da ake sa, wannan kyamara duk motsin da kai ba za ta ƙyale ka. Ko hannunka ka sa a jihu kai sai ta ɗauko. Kuma an shekara 100 aka zo sai ta sa maka ka gani da kanka, mutum ya gani.
Da wanda ake sa a gidaje da kamfanoni da guraren gwamnati da gurare. Mu ne nan ba mu cika yin su ba, amma masu zuwa Saudiya ai sun san yadda yake, ko ba haka ba? A Saudiya ka ga dama sai ka ajiye kuɗin ka a bakin titi ma. Duk wanda ya ɗauka inda ya shiga a Saudiya sai an kamo shi. Saboda duk inda ka ba akwai wannan CCTV din, to su ne kiraman katibina. Kamar yadda wannan CCTV da take yi, to fassara take ta kiraman katibina ya alamuna ma ta fa'aluna. Duk abin da aka yi in an je lahira sai an ɗauko wannan faifan. Ba zalunci, sai a nuna mutum da kansa zai gani kuma shi ɗin ne. To shi yasa ba su cika yin surutu ba, saboda ko surutun ka ne shi ɗin ne za a rubuta. Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum. Akan kallahu, na ce ga darajar mu da aka faɗa a ranar tashin kiyama. Na ce mu daraja gare mu muke wulaƙanta kanmu kenan kuma malam.
Wa alaikum salam. Gaskiya ne, ai hadisai sun tabbatar da cewa a ranar lahira in Allah ya tashi a kiyama, dukkan wato al'ummai haɗe ma da annabawansu za su yi burin ina ma a ce a wannan al'umma suka zo, saboda albarkar al'ummar da take da shi. Duka za su yi burin a ce ina ma a cikin wannan al'ummar suka zo. Kuma saboda darajar wannan al'umma da Allah ya ba ta albarkacin annabi, ai annabi ya faɗa a cikin hadisi ko ya ce da a ce annabi Isa zai dawo ko Annabi Musa ko lama wasu abu illa ittibai, haka annabi ya ce da a ce Annabi Musa, ai abin da su Yahudawa suka yarda da shi cewa duk halitta Allah an banda Annabi Ibrahim ba wanda ya kai daraja Annabi Musa. Su a gurin su, a gurin Yahudawa duk halitta Allah an banda Annabi Ibrahim ba wanda ya kai daraja Annabi Musa. To annabi ya ce musu to da Annabi Musa da Allah zai sa ya ji ya zo, ya ce wallahi ba inda zai tsira sai ya bi. Saboda me? Kaga mu da muka bi shi, ai kaga darajar da muƙamin ba ma zai misalta ba ke. Kawai inda za mu yi ƙoƙari don mu ci ribar abun, mu yi ƙoƙari sau da ƙafa gwargwadon iko mu roƙi Allah mu bi shi. Allah ya taimake mu mu bi shi yadda yake so, mu bi shi, mu bi shi haka ba yadda mu muke so ba. Shi kenan sai mu zama to al'ummarsa. Amma in ba mu bi shi yadda muke so ba ko za a wayi gari ya ce da waɗansu mutane fa su huɗa fa su huɗa ko yawwa. Allah ya kiyaye mu.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai mu gobe, Allah ya kara mana lafiya. Ana tunatar da yan uwa